Sai suna ce Fulani ne, wanda ma ba musulmi ba sai suna ce ba Fulani ba ne. Wani ya ce yana zaune ya kawo 'yansu mutane sun zo sun yi harbin kawai, ta ko'ina harbi suke, kuma ba su tsaya su raka gudu. Ya ce da haka wannan ba Fulani ba ne, ba Hausawa ba ne, ba wata kabila ba ne, ba a san su ba dai, amma dai ba an zo da kashe wata kabila ban da wata ba ne ko wani addini ban da wani. Hatta wanda ba musulmi ba fa suka faɗa. Wannan Bayahudan da ya zo ya cinna wutar yaƙi a Filato, ya zo yaransa suka zo suka kakkashe mutane, gari kuma ya mutse, yadda za a yi a kai musu ma abinci ba hanya. To Allah ka kare mu daga sharrin abokanan gaba na fili da na ɓoye. Tun da dama irin waɗannan miyagun mutane in za su yi suna da 'yan koransu. Kaga Bature ne wai na Amerika, amma fa a Isra'ila aka haife shi. Sai gashi ba a fi awa ɗaya ko da rabi ko abin da sai gashi a gurin. Bayan ya zo yaransa sun harbe mutane, musulmi da wanda ba musulmin ba, kafirai waye duka, kowace kabila ga su nan. To 'yan wayan da ya sa wa ra'ayi sai suna ce Fulani ne. Sai 'yan ƙasar da suke, wayansu 'yan ƙasar Bauchi ne, wayansu 'yan ƙasar Filato, wayansu 'yan ƙasar Kano, wayansu wanda ma ba musulmi ba sai suna ce ba Fulani ba ne. Wani ya ce yana zaune ya kawo 'yansu mutane sun zo sun yi harbin kawai, ta ko'ina harbi suke, kuma ba su tsaya su raka gudu. Ya ce da haka wannan ba Fulani ba ne, ba Hausawa ba ne, ba wata kabila ba ne, ba a san su ba dai, amma dai ba an zo da kashe wata kabila ban da wata ba ne ko wani addini ban da wani. Hatta wanda ba musulmi ba fa suka faɗa. Suka ce ai ga wayan nan duk da aka harbe musulmi ne, ga su nan masu sayar da nama, masu sayar da lemo da kankana da kaza. Yawa ma ya za a ce Fulani? Wasu wanda ba musulmi ba suka ce ƙarya ne, wannan wani mugun mutum ne dai ba san kowaye ba. Shi kuma a jima sai gashi ya zo, sai yana zagin shugaban ƙasar Najeriya, gwamnati ba ta da kyau, kaza kaza kaza. Na ce to kun ga kwanakin nan da wa'azozi da dama na ce a hankali da Yahudu. Tun da aka zo aka yi wani kure aka ce wai ana karɓan wa'yansu mutane da sunan NGO, wai 'yan sa kai ne, in suka ƙyatta wutar yaƙi a kowace ƙasa sai
Dan ƙaunar da kuke wa Annabi Muhammadu, ku taya ni yaɗa wannan bidiyon. Very Dark Man, wannan bidiyon naka ne. I will use Hausa language because I have sure that you are here Hausa. I am aware of that. That is why I will speak in Hausa. Very Dark Man, something happened in Plateau State. Anguwar Rukuba. You went there. Some people are told you something about a danfo. I'm not happy with your statement. An baka wani statement akan cewar da akwai wani content creator danfo ya ce za a kawo hari bayan sallah, bayan azumi. Very Dark Man, a matsayinka na blogger, a matsayinka na mai hudda da jama'a, a matsayinka na mai kiran kanka kana rajin kare haƙƙin ɗan adam, da aka faɗi wannan statement ɗin, bai kamata ka yanke hukuncin da ka yanke ba ba tare da ka yi bincike ba. What I think about you, when they told you that statement, I think that you will think before you take the decisions. But when they told you, you didn't investigate, you just taking the action, which was a wrong. It's wrong. As your position, once somebody told you something, you have to think, you have to investigation. But why, Very Dark Man? Lokacin da aka gaya maka cewar da akwai wani danfo content creator, they mention content creators. He said za su kawo hari bayan sallah. From there you have to think, who is that content creator? What is making him to say that? That is the point. But baka yi bincike ba, baka tsaya ka ji in ma ya faɗa me dalilin da yasa ya faɗa ba. You just take the decisions.
What is happening actual shine wasu musulmai matafiya, travelers, sun taho daga harkar kasuwancinsu. They are coming from their business. Some people in Jos, they attacking them in Dorawa village, which is under Pankshin Local Government. They attacking them. They kill six innocent people. For that matter, Danfo, he come out as his freedom fighter. He come out and he's challenging the government. He addressed the government. Government shall come out and taking action about the killing people anyhow. That's what Danfo said. But at the end of the day, see how they turned that matter. Just because Danfo challenged the government and told government when they didn't take action about killing innocent people after Ramadan, we Muslim, we will revenge. When somebody say he will revenge, actually they do something to him before he revenge. But thank God for your statement, Very Dark Man, he mentioned exactly what Danfo said. You told those people, anybody come to them again, killed him. That's what exactly Danfo wants it. But they changed the matter. Danfo, he is freedom fighter. Danfo, he is freedom fighter. Everybody know.
Alhamdulillah, kyakkyawan labari. Asiri ya fara tonuwa a garin Jos akan wannan rikici da yake faruwa. Yanzu yanzu jami'an 'yan sandan jihar Jos sun kama wasu mutane guda biyu, ɗaya yana sanye da kayan sojoji. An ce an kama su ne da bindigogi, ɗaya shi kuma ba shi da kayan sojoji. Abin ya faru ne a unguwar da rikicin ya fara tashi, unguwar Rukuba. Yanzu da haka su waɗin mutane da ake zargi suna hannun jami'an 'yan sanda, ana ci gaba da bincikensu. Sannan kuma akan wannan mutumin wadda shi ne ummul aba'isin wannan rikicin, shi ma da ana cewa wai an kama shi a Jos, an kama shi, ashe ba a kama shi ba. Yanzu Aminu J Town ya wallafa wani bidiyo yayin da aka ga wannan mutumin a airport zai hau jirgi zuwa ƙasan Faransa. Muna roƙon Allah ya ƙara tona asirinsu a duk inda suke. Duk wasu masu haddasa mana rikici a arewacin Najeriya, Allah ya ƙara tona asirinsu. Allah ya ƙara haɗa kan 'yan arewacin Najeriya. Allahumma amin.